أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. صلى الله على سيدنا ونبينا وحبيب قلوبنا وشفيع ذنوبنا أبي القاسم مصطفى محمد وعلى آل الطيبين الطاهرين المعصومين سيما بقية الله في أرض صاحب العصر والزمان أرواحنا له فداء. Za mu karanta Suratul Bayyina. Suratul Bayyina madaniya, ayanta 8, ita ce sura ta 98. Bismillahir rahmanir rahim. Lam yakun alladhina kafaru min ahli alkitabi wal mushrikina munfakkina hatta ta'tiyahumul bayyina. Waɗanda suka kafirce na Ahlul kitabi da mushrikai ba za su gushe ba. Don ma'anar ainihin kalma in za ka rarraba shi, ainihin lam yakun alladhina kafaru munfakkina, lam yakun alladhina kafaru munfakkin. To min ahlil kitabi wal mushrikin yana bayanin alladhina kafaru din, alladhina kafaru min ahlil kitabi wal mushrikin, waɗanda suka kafirce na ahlil kitabi wal mushrikin ba za su gushe ba. Munfakkina, kalman infakka a larabci akan ce mazala da mabariha da manfakka da ire-iren su, duk jerin su ɗaya, a ainihin ma'anansu ɗaya, hukuncinsu abinda suke aikata a irabi kuma ɗaya. Ainihin ba za su guce ba munfakkina. Munfakkina ma la ya zalu, in an ce manfakka ma zala, to sai aka ce su wa'annan ba za su gushe ba, sai ainihin ma'ana ba za su gushe akan abin da suke a kai ba. Ya zo kuma da lam, ba za su gushe a nan gaba, ba su gushe ba kenan, kamar bai ce lan ya kuni ba, lam ya kuni ya ce, ma'ana ba su gushe ba kenan. Ba da labari kenan, ba su gushe ba su kafiran Ahlul kitabi da kafiran mushrikai. Kafirci na iya ma'anan ko ƙin imani ko butulci. Ba su gushe ba, ainihin ma'ana suna nan akan addininsu, suna kan wani matsaya akan cewa suna nan addininsu hatta ta'tiyahumul bayyana, har sai bayyana ta zo musu. Mecece bayyana? Hujja kenan. Sai bayani ya zo musu. Wato sun kasance a da suna cewa su kam in har hujja ta zo musu daga Allah da saƙo daga wajen Allah, to za su bi. Ma'anan shi kenan. Don haka sai fayyasara bayyana ɗinan da rasulun minallahi yatlu suhufan mutahhara. Bayyana ɗin ke manzo daga Allah yana karanta shafuffuka tsarkaka. Wato ma'ana muna nan daram akan abin da muke akai har sai in Allah ya turo manzo da littafi mai bayani. Fiha kutubun qayyima, a cikin waɗannan sufin mutahhara ɗin akwai littattafai tsayayyu, wato bayani fiyas, muka tabbatar wannan daga Allah ne, to me za mu yi? Sai mu bi. Allura ana ba da labarin abin da ya riga ya faru ne. Wato wannan halin da suka kasance a kai kenan. Da an ce lan ne sai a ce ba za su gushe ba. Lam ne, lam, ba su gushe ba kenan, ba su gushe ba, suna tunanin haka na muka bi ma ya cewa har da minan kafiran Ahlul kitabi da kafiran mushrikai. Ahlul kitabi su ne waɗanda aka ba su littafi. Bil akhas a nan yana nufin Yahudu ne, waɗanda a cikin littafi har da ma Nasara, amma bil akhas Yahudu, don su ne suka je ma nan suka zauna da tunanin in annabi ya zo su bi shi. Asalin zuwan su Madina kenan, don a littafin su An rubuta cewa wannan manzon zai zo, ga kuma sifofinsa, ga garin da zai zama garinsa. Saboda haka ne ma suka tashi suna biɗan garin. Gungun wasu baɗin mutane daga cikinsu da ciki har da malamansu suka tashi suka kama hanya suna neman ina wannan muhalli da aka ambata, har suka sami wannan wuri da ake ce ma Madina, suka zauna da nufin in manzon ya bayyana sai su imani da shi kawai. To har suna gaya ma mushrikan Larabawa da suke tare da su a nan Madina cewa lokacin bayyanan manzon ƙarshe ya yi, gab yake da ya bayyana, mu bi shi mu yaƙe ku, ku yi ƙarshen Adu da Samudu. Suna gaya masa hakan. To har ma suna sa ma 'ya'yansu suna Muhammadu, da fatan ɗan ya zama ko shine wannan Muhammadu. To kazalika su ma mushrikan Laraba Quraysh kenan, su ma sun kasance suna cewa da a ce mu aka ba littafi da mun fi shirya fiye da aikin al'umma. Wato al'umman Yahudu da Nasara su kaga su da littafi saukake daga sama amma ba su bi. Amma da mu ne Allah ya aiko annabi cikin mu aka ba mu littafi, da mun tsayaƙen akan shirya, da mun fi su shirya. Kuma su a lokacin su har wala yau bokaye na ba da labari, don kafin bayanan wannan annabi bokaye kan ba da labari wani lokaci ya zama gaskiya, saboda aljannu kan tashi sama su samo labaru na abubuwan da su gudana, sai zo su kama bokayensu. Shi aljanin dama ba amintacce ba ne, in ya zo zai ƙara da ƙarya ya gaya ma boka. Boka dama shi ma maƙaryaci ne, shi ma ya ƙara da ƙarya. Saboda haka cikin abin da bokaye suke faɗi wani lokaci ya kai yana zama haka ne. Amma bayan aiko wannan annabi sai aka katange sama, ba yiwuwa yanzu wani aljani ya tashi ya jiwo wani labari, don kar a sami ishtibahi da wahayi. Ya zama ya ji labarin wata sura za a saukar, ya zo ya ga ma bokansa, bokan ya faɗi suran kafin annabi ya faɗa. In an ji suran a bakin annabi ya ce, a ai dama ashe shi ma, ko a ɗauka shi wancan bokan annabi ne shi ma, ko kuma a ɗaukan shi kuma annabin boka ne. Za a sami ishtibahi, sai zama yanzu an katange sama, ba wanda zai iya kawo labari. To saboda haka tun da dacin akwai labarun bokaye, ainihin sukan su ma duk sun ba da bayanin cewa wani manzo zai bayyana. Kaga da janibobin nan daban-daban duk ana ta ƙoƙarin zuwan annabi, kuma suna tunanin to lalle in Allah ya turo wannan manzon to za mu koma ga abin da ya zo mana da shi, mu bar addinin da muka gada. Don ma dama addinin da suka gada da walakin, amma ran da duk annabi ya zo to za su bi shi. To amma da annabin ya zo fa, wa ma tafarraqa allazina utul kitaba illa min ba'di ma ja'atuhumul bayyina. Waɗanda aka ba littafi ba su rarraba ba sai bayan da bayyana hujja kenan ta zo musu. To da annabin ya zo suka gano kuma shi ne, sai suka rarraba. Kamata ya ainihin a samu su ittifaki ai ko akan mene? Akan imani. Ga annabin da muke jira gashi kuma Allah ya turo shi. To amma ina, ai lokacin da Allah ta'ala ya turo wannan manzo suka gane kuma shi ne, suka duba littafinsu suka ga shi ne lalle da duk bayanan da aka yi, sai suka ce to mene abin yi? Ga annabin da muke jira fa ya zo, gashi kuma a littafin. Wasu suka ce to amma kuma ai ba abin da muke tsammani kenan, ya kai zai zama balarabe, mu mun ɗauka zai zama bi Isra'ili ne, ya ɗaukaka martabanmu na Isra'iliyawa, ya ba mu ɗaukaka birbishin sauran daulolin duniya, mu salladu a kansu, mu mallaki duniya. Haka suka ɗauka. Sun ɗauka idan annabin ya bayyana zai bayyana a cikinsu ne, ya jagorance su, su salladu akan sauran duniya.
Ya zama ba wanda zai iya iko da su, su za su iko da duk duniyan, su ci duniya da ɗaukakan duniya da dukiyanta da mulkinta duk nasu. Haka suka ɗauka. To sai ya zama gashi yanzu wannan annabi ya zo ba a cikinsu ba. Yanzu kuma idan suka yi imani to sun baje asali a ganinsu, Yahudanci ya kawo ƙarshe kenan. Yanzu za su koma sunansu musulmi, da yake su sun ƙabilantar da addininsu, addinin sun koma da shi ƙabila, addini daban ƙabila daban. Mecece ƙabila? Jini na wani, a ce 'ya'yan wani su ne ƙabila, 'ya'yan wani, 'ya'yan wani, 'ya'yan wani. To su sai suka mai da addinin ƙabilansu ne, su 'ya'yan Isra'ila su ne Abraniyawa, su ne aka wanda aka yi ubur da su, aka tsallake da su ruwa, su ne zaɓaɓɓun mutane na Allah. Sai suka mai da abin jini ne, cikinsu aka yi annabawa, cikinsu aka saukar da taura, suka aka yi kashi kenan sai tunƙaho. Wayannan layin Annabi Haruna, jinin 'ya'yan Haruna, wayannan 'ya'yan Lawi, wayannan 'ya'yan wani, haka na haka na 'ya'yan Yaƙubu 12 ɗin. Shi kenan shine sai tunƙaho da jinin kakanninsu annabawa. To yanzu ga addini ya zo sahihi wanda ake jira, saƙon ƙarshe daga wajen Allah ta'ala. In suka bi, akwai wancan taƙahon zai ci gaba? Yanzu za su bi addini ne da suna addinin Allah ku. Yanzu ba batun ƙabilanci ko. Saboda haka sai suka rarraba. Wasu suka ce ai suna nan ba su taɓa zubar da yahudancin su. Wani ce to da kamar an ba da bayanin wasu mutane biyu wanda Salman al-Farisi shi ya ji wannan. Shi Salman al-Farisi shi ma ya nasaranta asala, yana mutumin Farisa ne, ya kuma ɗan mai sukuni ne shi, babansa mai kuɗi ne, kuma yana ji da shi har baya barin shi fita, kuma suna addininsu na gargajiya Zardusta, wanda ake cewa suna bautan wuta, ko da su sukan ce ba wuta suke bauta ba, suna dai kunna wuta ne in za su yi bauta, amma dai wutan dai wani abu ne da ake gani tare da su. To shikenan shi bai aminta ma addinin nasu ba, sai ya ga kanisa din Nasara, sai abin ya ba sha'awa, sai ya sulale je shiga nasaranci, ya bi nasara ya na Rum ta ba tare da mahaifinsa ya sani ba. To har da yake shi mai bin diddigi ne da yana hai haɗu da wani rahibi ba nasare, ya ce masa abin shiryen da kake nema ba ka same shi ba tukuna, domin annabin da zai zo da ƙarshe mai sifa kaza da kaza da kaza, ya ba shi bayani, ya kusa bayyana. Shi wannan rahibin ya tsufa tukub tukub, ya ce masa ga garin da zai kasance mai yawan itatuwa da binai, mai kaza mai kaza, ya sifan dai Madina. To sai Salman ya fito da nufin ya ije Madina ɗin. Yana da dukiya mai yawa, yana da raƙuma da bayi da dukiya mai yawan gaske. Sai 'yan fashi suka rutsa da su, suka kwashe dukiyan da bayin, har shi ma aka mai shi ba aka je aka sayar da shi. To sai aka sai da shi a Madina, sai ya zama bawan wani Bayahudi. Amma dai an zo da shi garin da dama yake hankoron ya zo, sai dai abin takaici yanzu ya zo a bawa ne, ba a mai sukuni ba, da duki ba da dukiyansa ya zo a ɗa mai dukiya ba, ya zo a matsayin bawa ne. Da nisan shi kama kuɗin don yana da dangantaka da matsayinsu a da. To yana bawan wani Bayahudi, to sai yana masa aiki a gona. To yana nan sai wani shi mai gidan nasa, sai wani yayansa ya zo gona, sai suka shiga gidan gonan, shi kuma sai ya saɗaɗo, sai yana jin abin da suke cewa, sai yana ce mashi eh dubi nan wuri kaza a taura, shi ne lalle shi ne wannan, kaga sifansa kaza. Yanzu a sa da ya ce to mene abin yanzu tunda mun gano shi ne wannan annabi. Shi Salmani yana maƙe yana ji a waje, ba san yana jin shi ba. Sai ya ce ai tunda yake ya tabbata shi ne wannan manzon na ƙarshe, mai imani da shi kawai.
Sai ɗayan ya ce, "Tir tir, ka ɓata yahudancin ka. In muka mun imani da shi, ai shi kenan, yahudanci ya mutu kenan. Ba za mu yi ce to ya za mu yi?" Ya ce ba za mu imani shi ba, za mu karyata ne, mu ce ba shi ba ne. Idan muka yarda da shi, ai shi kenan, yahudanci ya kawo ƙarshe. Shi ma Allah mai zai sa ya mana haka, ba mu ya ɗaukaka ba, kuma yanzu ƙarshe kuma zai walakanta mana annabin da ya fi kowa, kuma ba a cikin mu zai fito da shi ba. To ba za mu imanin ba. To Salman ya ce kaga alamomin Allah ba da alamomin shi guda shida da suka gani a Taura. To sai mai gidansa da ya fito sai ga Salman ya ce kana menene? Ya ce a rana ita ka tashi ka ji shi bai san da ya ji abin da yake cewa. To sai shi Salman ya zo yana ƙoƙarin ya ga waɗannan alamomin annabci guda shida. To kuma duk sai da ya gansu ɗaya bayan ɗaya. Mahallinsa mutum yana buƙata yana duba. Duk sai da ya tabbatar da cewa lallai shi wannan shine wannan annabi. To ba manta shi Salman Farisi ba nasare ne, wato Kirista kenan. To shi sai musulunta. Don haka ne ma ainihin da ya musulunta mai gidansa ya gano sai ya dinga kuntata masa. Har wata ne ce masa to ya ba ya gona ta kai ta kuma ci duk ya dashe masa a matsayin aikin yau. Aikin da mutane masu yawa za su yi ba zai ya gama, ya ce lalle kuma in bai gama ba zai gama da abin da zai gama da. Ya gama dashe masa gonan kakam. To sai zo ya gama annabi, sai ce ba komai. Sai annabi ya raka shi, ya je da shi gona. Sai cikin gajeren lokaci sai ga an gama dashe gona. Da kashe gari da mutum ya zo ya ce kai ka ga dashe gonan duka? Ya ce ƙarya kake, hala wannan annabin Laraba ne ya zai maka. Ka haɗa da wannan annabin Laraba ne. Wato shi ba zai bi balarabe ba. To haka nan akwai kuma kissan wata wadda ta auri manzo Allah sallallahu alaihi wa lokacin babanta bai Yahudi ne. Ta ce akwai wan babanta yana ji da ita sosai, ya fi ji da ita ma fiye da 'ya'yansa. In ya dawo gida, in ta irin yadda yara kan garza ya ɗinan, to ita kan fara ɗauka, ita na ƙaramar yarinya. To shi kenan ainihin sai rannan sai suka ran da annabi ya shigo gari aka je aka mashi tariya ɗin nan. To da suka komo sai irin yadda yara kan garza su ce baba oyoyo ɗin suka zaga a gunci tana baba, sai ga ko kallon ta bai ba ranar fuskarsa a ɓace. Sai ta je yana ce ma babanta mahaifinta, huwa huwa wallahi huwa huwa shine wannan annabin da aka faɗa. Ya ce shi ne, ya ce shi ne, amma abin takaici gashi kuma balarabe kuma za mu imani. Ya ce me a zuciyanka dangane da shi? Ya ce kiyayya, ina kinsa. Kuma ta iya ta irin ya ce amma ta ji ta kiyaye wannan. To ce ba na ƙaunansa sa. To jin haushin wai dan me zai zama kun balarabe? To ta nan suka rabu. Da yasa aka ce tafarraqa alladhina, saboda wasu sun imani, wanda suka imani din ma'ana su sun baje cikin musulmi. Yanzu ba za a ce masu yahudu ba, me za a ce masu? Musulmi. Akwai daga cikinsu akwai wani malami babba a cikinsu ana ce masa Abdullahi bin Salam. Shi Abdullahi bin Salam ainihin yana cikin malamansu, amma shi sai musulunta. To kuma lokacin da ya zo ya ma annabi ta wasu tambayoyi, bayan ya yi ya tambaye shi kaza ga mashi tambaye shi sai kalman shahada. To sai ce ya Rasulullah, na san Yahudu sare, yanzu ina so ne in ɓoye bayan labule, ka kira su ka tambaye su dangane da ni, su yi shaida. In ba ka in suna jin na musulunta za su taɓata min suna. To shi ke sai aka yi haka nan, aka kira Yahudawa. Manzo Allah ya ce cikin ku wane ne ake ce ma Abdullahi bin Salam? Suka ce bawan Allah, mutumin kirki, ɗan dattijo. Suka yi ta yabo, ai wannan ba wanda ba mai iliminsa a cikin, ba mai takawansa a cikin, ba mai riƙon amanansa a cikin, ba in suka dunga ba mai gaskiya irinsa. Suka ce dattijo ɗan manya, ga kaza ga aka dunga yabo. Yana suna cikin yabon sai ya fito daga labule, sai ce ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadar rasulullah. Suka ce duk wanda ya musulunta wani abu ne, ai ba mutumin kirki ba. To ga ya ce sai yake ce manzo Allah, kaga abin da nake faɗa ko da ainihin sun ji na musulunta abin da su faɗa ke. To amma yanzu kaga sun riga sun shaida.
Sun shaida ba malami kamansa a cikinsu, amma yana cewa ya musulunta, suka ce duk wanda ya musulunta wani abu ne, ai ba kowan kowa yake ba a cikinmu. To ka gani ainihin kaɗan daga cikinsu wanda suka yi imani shi kenan, su kaga yahudanci ya ƙare kenan, su abin da kuma ba su so kenan. To shi kenan sai suka rarraba, wasu suka yi imani kalilan amma mafiya kun ba su yi ba. Wanda suka zo Madina domin wannan sai suka fasa kuma sai gaba kuma. Su ƙabilolin Yahudu uku, Banu Quraiza da Banu Qainuqa da Banu Nadir, wanda suka zama ainihin halifan ƙabilolin Ausu da Hazraj kafin zuwan Annabi. To ɗaiɗaikunsu ne suka musulunta. To shikenan nan ma tafarraqa alladhina utul kitaba illa min ba'di ma ja'atuhum al-bayyina. Me yasa suka rarraba? Ba me yasa ba nan an ce yaushe suka rarraba bayan gaskiya ta bayyana. To me yasa? Me yasa? Hasada da ƙiyayya, wai su sai ya zama abin wai a waje a cikin su ne, su ne za su zama suke da ɗaukaka, kuma suna ganin ɗaukakan matukan ba su ba ne, to sai dai amma fasa gaba ɗaya. Wa ma umiru illa li ya'budullaha mukhlisina lahu ad-dina hunafa'a wa yuqimus salata wa yu'tuz zakata wa dhalika dinul qayyima. Ba umurce su ba su Ahlul kitabi kenan, sai su bauta wa Allah halin kasancewarsu masu tsarkake bauta gare shi, mukhlisina lahu ad-din, masu tsarkake bauta gare shi. Abinda aka ce musu kenan, ana yin addini ne da ikhlasi. Muna cewa ikhlasi da Hausa, ma'anan ikhlasi tsarkake niyya, yi saboda Allah shine ikhlasi. Idan mutum bai sa ikhlasi abin da yake ba, ya sa wata da'iya kenan daban, akwai wani dalilin da ya sa ya aiki. Kamar yana yi ne don ya sami suna, ko ya sami shugabanci, ko ya sami dukiya, ko wani abu, amma ba don Allah ba, ko a yaba masa. To me aka ce su, me aka umarce su a cikin Attaura da Linjila? Su bauta wa Allah saboda Allah. Ana yin addini don Allah ne. Hunafa, masu miƙewa kyam a tafarki. Asalin kalman hanif ma'anansa a luga karkatacce. Aka ce hanafa ma'ana ya karkata ke. To hanifa karkatacce ke. To amma idan mutum ya karkata gabarin ƙarya ko gabarin ɓata, ya karkace ma ɓata, ya koma ma shari'a, to me yayi? Ya miƙe kenan kyam. Asalin ainihin Annabi Ibrahim lokacin da ya karkace ma karkatattu, sai suka ce mashi karkatacce. To sai zama addinin Ibrahim ana ce masa karkatacce. To amma karkatacce a me ya karkace ma mene? Ya karkace ma ɓata. Saboda haka ya yi mene kenan? Ya miƙe kenan. Saboda haka sai zama sunan addini mai ƙaƙƙiya kan. To ko da lokacin da ka miƙe kyam, ka tabbatar ka karkace ma karkata. In ka karkace ma karkata za ka miƙe kyam. In kuma ka miƙe kyam ka karkace, to ka tafi kenan. Amma wanda ya karkace ma karkata ya miƙe kenan ko? Yawa. To shi sai zama ainihin yanzu ana ce ma hunafa jam'in na hanif. Hanif kwara ɗaya kenan. Ana cewa addinin Ibrahim, Annabi Ibrahim hanif. Ana cewa su gidan manzo Allah masu suna bin wannan addini ne Hanafiya, ba su kasance suna bautan gumaka ba, suna bin addinin Annabi Ibrahim ne miƙaƙƙe. A yanzu ana amfani da kalman a luga maharola, ana a cikin lugogin hanif har da cewa abu sassauƙa. Don haka ne ma suke ce ma famfo ruwa, famfo ɗin mai da can aka ɗebi ruwa a rijiya, da famfo ya zo sai suna ce mashi Hanafiya. Har yanzu ma ana ce mashi Hanafiya da Larabci, ma'ana sassauƙa, cikin sauƙi. Da ainihin sai ka sa su guga kana ta wannan, yanzu ko sai ka murɗa kawai sai ka sha, cikin sauƙi ruwa ya zo.
Wato cikin lugogin shi akwai sassauƙa, akwai kuma karkatacce mai ma'anan miƙaƙƙe. To ma'anan hunafa a nan masu miƙewa ƙyam da barin bin ɓata, domin mutum ya karkace gabar ɓata shine ya yi hanafiya. Abinda aka ce musu ku yi ku bauta Allah saboda Allah, ku kuma ku tsaya kyam, kuma wayo musala, aka ce kuma ku tsaya da sallah, a ce musu tsaya da sallah, wai utun zakka, su ba da zakka. Wa zalika dinul qayyima, wannan shine addini mai kakke. Addini mai kakke kenan. Menene addini mai kakke? Ayi sallah, a ba da zakka, a tsaya kyam a bisa tafarki. Sallah da zakka rumuz ne na ibadodi, kuma ayi ibadodin nan duk saboda wa? Saboda Allah. To in muka tambaya za mu ga, in muka mutum ya dubi wannan ayan zai lura kamar ishara ce ga cewa su abin da dama aka ce ai kenan, ayi addini don Allah. Amma da waɗansu abu dalilai suka shigo ga tunanin mutum, sai ya zama ba don wa'annan yake addini ba, yana yi ne domin samun ɗaukakar duniya. Don biyan in addinin zai ɗaukaka shi to sai ya yi, in kuma ba zai ɗaukaka shi ba zai yi. Yana yi ne domin shi ya sami matsayi. In addinin zai bashi matsayi zai yi, in ba zai bashi ba ba zai ba. To wannan ikhlasi kenan, wannan shine miƙewa kyam. Kaga ba don Allah ba kenan. Su da don Allah suke addini, da in wanda duk yake yin addini don Allah, in ya ga addinin Allah sai in ya ga sako, dama yana addini, masawa'un shi ba Yahude ne ko ba Nasari, sai ya ga addinin manzon nan, in dama addinin yana yi saboda Allah ne, me zai ce wa yanzu na ga addini sai yi. In ko dama yana yin abin domin mukami ne, yana da babban mukami, akwai wasu abubuwan da ake samu, abubuwan hasafi da ake samu a wannan addini. To yanzu in ya bar addinin ya koma wannan, ba zai samu wannan abin hasafin ba. To kaga sai ya fasa, sai ce ba zai ga gaskiya amma ba zai ba, ko ma zai ma ce gaskiya, zai ce gaskiya ce ba zan yi ba. Su ma mushrikan Laraba wanda yanzu kama an daina maganar su, da farko a goshin suran an ambace su, an ce wal mushrikina. Su ma mushrikan Larabawa haka al'amarin yake. Lokacin da abin nan ya zo sai suka ga cewa ɗaukakan kuma ba a gidajensu ba ne, kowa wai sai gidansu. To za a yi a gidan kowa ne? Shi annabi zai zama ɗan gidan kowa ne? Ba zai zama ɗan wani gida ne ba guda ɗaya daga cikin gidajen? To tun da ya fito daga wannan gidan, sai suka ce su wannan ɗaukakan abin takaici kuma ya fito a gidan Banu Hashim, yanzu Hashima za su bi. Kuma da can suna bin Hashimawan, kuma Hashimawan sun bi su. Naɗin bayan rasuwan Hashim, ba wanda ya ja da Hashim akan shugabancin Quraysh. Shi suka sa mashi ma Hashim, sunansa Amr ne, suka sa masa suna Hashim, Hashim al-Thari da alƙaumi, saboda ya riƙa ciyar da al'ummansa lokacin wahala, lokacin rashin abinci. Ma'anan Hashim qada, Tharir kuma shine wani irin wani khubz wanda sukan yi kakkarfa haka, akan yi shi babba a bangala shi a zuzzuba a romo. To shine daga nan ya samu wannan sunan, kamar kina sai ya zama sunan Hashim. To bayan Hashim kuma sai Abdul Muttalib, bayan Abdul Muttalib sai ɗansa Abu Talib. Har ma lokacin da Abu Talib suka ce yanzu ya za a yi duk Hashim ma za su dinga mulkin, cewa zai ja da su. Akwai su da kansu suka ƙwarai sha su ta suka suka ce akwai wani dattijo a cikin ku da ya kai Abu Talib ne? Suka ce babu. Akwai mutumin kirki kamar shi? Babu. To su lokacin suna mutunta muruwa. Muruwa shi ya fi a wajen shugabanci. Ba wanda ya, suka ce ba wanda ya kai shi mutunci. Saboda haka inda akwai wanda ya fi shi sai ya munafasa, suka sakan masa. To kuma yanzu gashi annabci kuma ya fito a gidan, to ai fa shine kuma yanzu ɗaukakan ya zama har abada sun fi kowa ke. Kamar yadda Abu Jahal ya ce sun yi takara da Banu Hashim akan ciyar da yin garan baki, sun bayar mun bayar. Mun yi takara da su akan rijiyar Zamzam, ya zama nasu ba namu. Mun yi takara da su akan mabudin Ka'aba, ya zama nasu ba namu ba. Yanzu kuma suna da mutum a cikinsu yana jin magana daga sama, yaushe za mu samu wannan? Ya ce ba za mu imani da shi ba har abada. Wani ne ya tambaye shi ya ce kayamin gaskiya gashi muna Fagen fama a Badar, shi Muhammadu ƙarya yake ce, wallahi ba ƙarya yake, bai kuma taɓa ƙarya ba, amma ga dalili. In muka yi imani da shi, wannan ya nufin gidansu ya fi mu ɗaukaka raba, saboda ka an ƙi imani. Wato sai dai ya mutu a bautan gunki da a ce ya shiga addinin gaskiya wanda annabin a wani gida ne ba gidansu. To ya gaya maka in a gidansu aka yi annabin ma zai bi? Ba ga Abu Lahab ba, tabbat yada Abi Lahabin wa tab. Shi kuma Abu Lahab a gidansu ne, wai kuma wai ɗan ƙaninsa, ɗan ƙaninsa ne kuma babba. To an ce maka babban na jiki ne, ɗaukaka na jiki ne, wanda ya girma jiki ya girma kowa shi ne, wanda ke a jahiliya sun dawo da wannan jahiliya musulunci. Sai zama ne wane ne ya fi shekaru sai a ba shi shugabanci. To shi Abu Lahab sai ce ya za a yi a gidansu a ce wannan ɗaukaka amma kuma ɗan ƙaninsa ne. Sau haka shi ma sai bai imani. Har ma da aka ƙaurace ma Banu Hashim sai ya shiga unguwan Banu Makhzum. Shi ba ɗan gidan ba ne. Ai tambayi Hindi ya kika ga abin da ya ce, ka kyauta ka sada zumunci. Ba wani irin zumunci ya sada ba, zumuncin bautan gunki ko ya dai ya ƙi gidansu saboda shi ba shi ke da ɗaukakan ba, ko baya tsammanin kuma zai sami ɗaukaka, saboda ba yana sa tsammani ne shi a ce shi ne annabin, amma dai ya ƙi jinin a ce dai shi a gidansu ɗan wani ne bai da gara ma a ce ya je wani gida ma da a ce wane ne. Wasu na hasadan su kan zama kan hasada iri iri ce. Akwai hasadan da mutum ke neman ni'iman ta gushe ta dawo ga gare shi, yana ya ga wanda da wani matsayi yana shi yana son wani matsayi yana masa hasada. Akwai kuma wanda yake shi kuma ba yana son kansa ne da wani matsayin ba, amma yana son wani ne da shi, ba shi wani ba shi. Akwai kuma wani ba ma yana son wani ne da shi ba, yana son kawai ta bar wani ne a huta ma kawai, ya zama babu kawai, shi dan bakin ciki ne kawai a rasa. To shi Abu Lahab dan bakin ciki ne, da a ce ma da akwai annabi ma gara a ce ba shi, ko kuma in da shi ma ya je wani gida ba dai gidansu ba, tun da ya san shi da ce ko kai da zaka zama annabi zai ce ina shi ina zama annabi, ai ya san shi lalatacce ne, kun ba yin lalatacce annabi, amma ai a wani gida ba gidansu ba. To dan bakin ciki ke. To su ma ko su abin da suka yi ke, sai suka yi taron dingi akan Banu Hashim akan cewa su annabin ya fito a cikin su. Su kuma wa'annan Ahlul kitabi su kuma suka ce a'a, ai su ne aula da a fito da annabi a cikin su, to ba za su bi wa'annan ba, ba su ba larabi. To don Allah wanda yake addini saboda Allah zai wannan? Don ko ma'umiru nan ainihin ana nufin Ahlul kitabi. Ahlul kitab su suke da littafi wanda a cikin su aka umarce su da su bautawa Allah saboda Allah, ba domin wani neman wani abu da wannan ko zai suna neman ɗaukakan duniya ne, sun ɗauka zai ɗaukaka matsayin ƙabilansu ne birbishin sauran ƙabilu. Wannan ko ba shine addini ba. Addini ba ƙabila ba ne. Addini itiƙadi ne, imani da aiki, ba ƙabila ba ne, ba gari ba ne. Har yanzu mutane suna da wannan wautan fahimta irin wannan, sai ga mutum yana magana addini sai ya ɗauka ƙabila ne ko ɓangare. Kamar a nan ƙasar nan da yawan waɗanda suke ba musulmi ba a kudu sun ɗauka musulunci na 'yan arewa ne. Su kuma arewan waɗanda suke su kuma wasu kuma suna ɗauka na wasu ƙabilu ne. Su kuma ƙabilun su kuma a rashin wayo sun ɗauka na ƙabilansu ne. Shi addini saƙon Allah ne zuwa bil'adama baki ɗaya, ba na wani wuri ba, ba mai magana da wani harshe ba, ba na wani ɓangare ba, mutum. Saboda haka in kai mai biɗan gaskiya ne, in ka same ta duk inda ka ganta yaya sai ka karɓe ta, daga Allah ta zo taka ce, ba kuma ka ce ai daga ɗan gari kaza za mu bi, ko ɗan ƙabila kaza, ko ɗan gidan wani. In ka ga wannan ya shigo, an kauce mai ikhlasi, yawa ba a yi don Allah ba. To innal ladhina kafaru min ahli alkitabi wal mushrikina fi nar jahannama khalidina fiha ulaika hum sharrul bariya. Waɗanda suka kafirce na Ahlul kitabi, Ahlul kitabi kina ga Yahudu da Nasara wanda aka ba su littafi a Taura da Linjila, da kuma mushrikai.
Kun ga kalmar innal ladhina kafaru awwalan, wanda suka kafirce, ma'anan suka kafirce sawa'un waɗanda suka kafirce nan mushrikai ne ko Ahlul kitabi, suna da littafi saukake daga sama, an ba su bayanin annabi zai zo, sun ga annabin sun ki su bi shi, ba sun kafirce ba. To ko kuma waɗannan wanda tun farko suna bautan gumaka ne, Allah ya turo annabi shi ma suka ƙi. Ina bambanci tsakanin wannan da wannan? Duk sun ce ba su bi annabi. To duk cikansu fi nari jahannama khalidina fiha, a wutan jahannama masu dawama cikinta. Karka ce wancan to ba sun ɗan riƙe ɗan ɓarɓashin addini ba, ya ce a riƙe ɓarɓashi? Allah ya kawo, ya aiko da cikakke. Da ce mai kuke cewa kafin a turo annabi? In an zo, in annabi ya zo na ƙarshe za mu bi shi. To gashi ya zo, kun ce ba za ku ba. Me kuka yi kenan? Kun kafirce kenan. To innal ladhina kafaru, kowane kafirin mushriki ne ko amin Ahlul kitabi ne, to fi nari jahannam khalidin, ula'ika hum sharrul bariya, waɗannan su ne munanan halitta. Muna iya cewa mafi muni ma halitta. Bariya, asalin kalmar bariya da akwai wani kira bari'a wanda yake na'am, da an tabbatar da hamza, don asalin kalma akwai hamza daga bara'a. Bara'a ya fara, albari'u sunan cikin sunayen Allah, mai faran abu, mahalicci ma'ana. Da fatara da bara'a duk ma'anan su ibtada, iktara'a, ya kirkiro, ya fare shi daga farko ba tare da wani asali ba. To bariya ko bari'a ai ma'anansa halitta wanda Allah ya fara ya halitta. Wato ulaika hum sharrul bariya, ma'ana su wa'annan su ne miyagun halitta, mafi sharrin halitta a cikin halittar da Allah ya yi. To wanda ainihin Allah ta'ala zai halicce shi, ya masa ni'ima, ya yi shi mutum, ya ba shi hankali, sai ya bauta ma wani Allah, ya gode ma wani Allah. Wannan sharrul bariya, mafi munin halitta, mummunan halitta. Wani ya yi ka ka bauta ma wani ba maimakon wanda ya ka wani da halitta a bauta ma kuma wani. To ɗaya sharrul bariya ɗin wala ala shi ne ma fi sharri, shi ne kuma wanda ya sami shiriya. A cikin shiriyar nan aka ce masa wannan zai expire bayan lokaci kaza, lokaci kaza za a turo wani annabi sai ka bi shi. Sai aka turo, sai ce ba zai bi ba. Shi da littafi a hannunsa, wancan baya littafi a hannunsa yana bautan gunki, wannan ko da littafi a hannunsa an ce masa annabi zai zo, ya kuma zo ya ce ba zai bi shi ba. Ya ce yana nan riƙe da wannan addinin da ya expire. Kamar wani magani ne ana sha, sai aka ce maka bayan lokaci kaza zai zama poison, sai ka ce shi za ka ci gaba da shi sai dai ka mutu. Sai ka sha ka mutu. To ya kenan? Ga abin da su suka yi kenan, sai suka ce sai sun riƙe wannan ƙarƙashin. To suna nasu ya fi muni a ma'aiko, wanda ya kafirce bayan shari'a da wanda tun farko bai san shari'a ba, wanne ya fi muni? Wanda ya kafirce bayan shari'a. To duk dai cikansu dai an ce sharrul bariya. Innal ladhina amanu wa amilus salihati ulaika hum khairul bariya. Waɗanda suka imani ko suka yi aikin kirki, to waɗannan su ne fiyayyun halitta. Cikin kuma halitta su suka fi kowa, waɗanda suka yi imani suka yi aikin kirki. Kaga ainihin kullum zaka ji wannan addini shine wannan, la gairu. Addini kullum in mutum zai ɗauki alƙur'ani nan tun daga farkonsa har ƙarshensa, iman amalu salih, iman amalu salih, iman amalu salih. Wani wuri amalu salih, iman. A ina ne ba wannan ka ji ba? Shine addini. Imani, me imani? Itikadi ne a zuciya. Aiki kuma furuci ne, ayyukan gaba ne, furuci da lizimtan abin da imani ya kira. Ka yi itikadi da ɗayatuwan Allah, da kuma ka yi imani da Manzon da ya aiko da shi da abin da ya aiko shi da shi, to kuma sai ayyukanka su dace da abin da ka imani da shi, aikin kirki. Ya ka gani? Wannan su shi ne. Amma idan ba aikin kirki, imani yana da amfani? Bai da amfani. Idan mutum imani ya ƙi aikin kirki, to kuma aikin kirki ba imani ba, yana da amfani? Shi ma kazalika. Nan ya wani ishara a nan, ya ce a nan ana iya wasu tsalu hal al-mu'minu wal kafiru fi dhalika sawa? Da mu'mini da kafiri duk ɗaya ne a nan? Am inna man kafara billahi la yuqbalu minhu amalul khairi wa la yuthabu alaihi hatta walau ata bihi liwajhi alkhairi wal insaniya. Ko kuwa shi wanda ya kafirce da Allah ba a karɓan aikinsa na alkhairi ne, kuma ba a bashi lada, ko da ya zo da wannan aikin alkhairin ta fuskacin alkhairi da kuma kyautata ma mutane, masala insaniya, humanitarian. Ko da mutum ya yi aikin kirki, wato inda aka ce innal ladhina kafaru min ahlil kitabi wal mushrikina fi nar jahannama khalidina fiha, aka ce ulaka hum sharrul bariya, dangane da wannan ne. To tunda wa'annan aka ce da mushrikai da Ahlul kitabi wanda suka yi musharaka akan kafircewa, to duk yan wuta ne. To shine yake tambaya, to ana abin tambaya a nan shine, to iri ɗaya ko da bambanci tsakanin in mutum ya yi kafirci a aikin kirki da ɗan bambanci? To aljawab, wannan Ibn Mugo ya kawo wannan da tambaya da amsa. Kullu shay'in bi hisabi, komai da a yi aje shi a matsayinsa ne. Fa idza fa'ala al-kafiru khairan yu'adhabu azabar kufur. Idan kafiri ya aikata alkhairi, za a yi mashi azaba, azaban kafirci. Ya yi aikin kirki, to sai a yi mashi azaba din ya aikin kirki? Za a yi mashi azaban kafircinsa. Wai juza ala amalil khairi bima tastad'ihi al-hikmatul ilahiyya, sai a saka masa da sakamakon aikin alkhairinsa ta yadda hikiman Allah ya buƙata, min thawabid duniya, ko a masa a bashi lada a duniya kamar ya tsawon rai da lafiyan jiki. Aw takhfifu min al-azab al-akhirah, ko kuma a sauƙaƙa mai azab al-akhirah ta samu da sauƙi. Idan kafiri ya aikin kirki, za a bashi lada, amma idan ladan nan gida ne aka gina a aljanna, idan an gina gida bai shiga ba, to ya za a yi? Ko itatuwa ne aljanna aka shuka masa amma bai shiga ba, to ya za a yi? Sai a kai mishi wuta? Ba za ka yi mishi nan, shikenan. Wannan kaga abin da za a yi masa kawai, amma dai ya sami ladansa a duniya ko kuma ya sami sauƙin azaba a lahira. Sai ya sami sauƙin azaba a lahira. Kamar yadda a kissan wani wanda ya ce shi ya kasance mutumin kirki ne amma bai imani da annabi ba. Wannan ina ji mun karanta sharhin da Ibn Abdul ya kawo dangane da labarin Amirul Mu'minin da ya tasar da wani ƙwarangon na kai wanda ya mutu kusan shekara 3000. A 3000 ne, a dubu bai kai haka nan ba, wajen shekara kamar 500 kafin bayyana annabi, wani abu mai kama da. To shikenan sai shi yake cewa shi tun da ya rasu shi ba a wata, shi a wata yake, amma an sauƙaƙe masa zafi, amma dai a wuta yake, saboda ya san da annabi amma bai imani da shi, amma shi mutumin kirki ne, ya aikin kirki. Saboda kaga kenan a daɗin aljanna ba da shi ba, amma ko dai ya sami sauƙin azaba, saboda me in an mishi azaba akan me za a mishi? Akan kubo. To zai sami ladan aiki alkhairi, eh, ta ina? A nan duniya. A lahira fa to ke zai sami sauƙi, to saboda ba zai daidai da wanda ya imani mummuna, ya kafirce mummuna aiki ba. Wanda ya kafirce mummuna aiki ba zai sami azaban kafircinsa da kuma azaban mummuna aikinsa. Yawa, to kaga.
Ya ce wannan magana ya yi shi da tsawo a wani littafi nasa mai su, a wani littafi nasa a cikin, ina ji ko alkafir wal amar alkhair. Ya yi wa wani littafi nasa. To shi kenan dai abin da ake nufi shine, wato wasu na cewa to yanzu masu aikin alkhairi wani ba imani za su sami, za su ci gajiyan, ba su ci gajiyan aikin alkhairi ba. Za mu ce lallai hikima ta nuna ya kamata su samu. Ya, amma ta ina za su samu? A duniya. To amma muminin da ya butulci ba, ya ƙi imani, a shi an ce wa qadimna ila ma amilu min amalin faj'alnahu haba'an mansura. Sallah da azumi da yi da zakka wanda ke ibadodi ne, ina zai sami ladan su? Ba wani lada, saboda ya riga ya watsar. Za a bashi ladan sallah sai in ya cika yana yin da imani. Ran da ya watsar da sallar gaba ɗaya ya watsar, sai za a shekar ne kawai, ba za a ce a bashi. Amma muƙaddara aikin kirki na taimakon mutane misali, ya yi wa amfani shi. Wa qadimna ila ma amilu min amalin faj'alnahu haba'an mansura. Sai a shekar da ayyukansa, saboda in ya zo ba imani to sallan ba ta da amfani. Jaza'uhum inda rabbihim jannatu adnin tajri min tahtiha al-anharu khalidina fiha abada. Sakamakon su wajen ubangijin su, su waɗanda suka yi imani suka aikin kirki, shine aljannan zama, aljannatan zama. Don aljanna ma'ananta gona, lambu mai shuke-shuke wanda ake shuka itatuwa masu ‘ya'ya iri-iri da kuma a keta ƙoramu ruwa na kwarara, ita ce janna a luga. To wannan kaje jannatu adn, aljannan zama. Wannan aljanna ce mai gata aljanna, ga kuma akwai gidaje wanda aka kera da gilashi. Mun ce ba gilashi ma sai ka ɗauka na duniya, da lu'ulu'u masu hawa-hawa, an yi ne kuma don a zauna, wato aljannan zama, gidan aljanna kenan. Tajri min tahtiha al-anharu, ƙoramuna kwarara ƙarƙashin giwa na gidajen aljanna, khalidina fiha abada, ababen ƙaddara ma zama a cikin gidajen Allah har abada, ba su mutu, lafiya lau kuma, ba tsufa, ba mutuwa, ba ciwo. Radiyallahu anhum wa radu an, sun yadda da Allah, Allah yadda da su. Sun yadda da Allah a nan duniya da suka yi imani suka yi aikin kirki, kuma Allah ya yarda da su, ya musu sakamako. Nan akwai inda na ga yake faɗin dangane da wannan yardan mumini, yardan Allah da yardan mumini, na cikin Tawilul Ayat na Sharafuddin Najafi. Ya ce radiyallahu anhum wa radu an, ya ce Abu Abdullah alayhi salam ya ce Allahu radin anil mu'minina fid dunya wal akhirah. Allah ya yarda da mu'minai a duniya da lahira. Wal mu'minu wa in kana radiyan anillahi fa inna fi qalbihi ma fi. Shi ko mumini ko da yake ya yarda da Allah, amma zuciyarsa akwai abin da ke ciki. Yawa, ka san zuciyar mutum, duk da yardan shi da Allah akwai lima yara fi hadhihi dunya min at-tamhis, na abin da yake gani a wannan duniya na tantancewa. Nan ana jaraba shi, nan gidan jarabawa ne. Na mai yarda da Allah, amma ka san wahaloli aka wani lokaci, to ya rabbi, kuma daga halin da muka cika daidai, na fata dai ba an yi fushi da mu ba ne, kuma Allah wannan al'amari ya da ka san ya yarda da Allah, bai ce bai yarda da Allah ba, amma dai kuma dai ka san dai tsarin jarabawa yadda take. To amma fa idza ayana thawaba yawmal qiyamah, in ya ga sakamako a ranar kiyama, radiya anillahi haqqar rida, yanzu zai yarda da Allah yarda na sosai. Yanzu kuma ce masha Allah, da yana jin tsoro ya ɗauka dai koma dai da ɗan dai abin, amma yanzu kaga tsaf.
Amma tun farko dama Allah ya yarda da shi duniya da lahira, shi kuma yanzu yardansa na duniya ya yarda da shi, amma dai zuciyarsa akwai abin da ke ciki na raunin mutum. Amma a lahira habawa, in ya ga abin da aka yi masa tanadi, ai yarda cikakke 100%. Yanzu dai cikakken yarda. Yawa, wa huwa qawluhu waradu an, su ma sun yarda da shi. Wa qawluhu dhalika liman khashiya rabba, wa dhalika rida kenan, wai wannan sakamako da za a ba su na gidan aljanna, Allah ya yarda da su, su yarda da Allah, liman khashiya rabba, ga wanda ya ji tsoron ubangijinsa ne. Nan Imam Abu Abdullah alayhi salam ya ce ai ata a rabba shine khashiya din, wanda ya ji tsoron ubangijinsa, wanda ya masa da'a, ya yi abin da ya ce ya yi, ya bar abin da ya ce ya bari. To inda ma muna karatu, inda muna tafsirin zuzu ne ma da sai mu tashi ko mu shiga sura ta gaba. Amma ruwayoyi la ba'asa bi ruwayoyi za su ɗauki sauran lokuta, ba ma lokacin ma ba zai ishe mu ba. Na san kuma dai kuna ɗan son ruwayoyin ai ko? To ayan farko wanda aka ce hatta ta yawmul bayyana, Imam Bakir ya ce albayyana Muhammadun sallallahu alaihi wa alihi shine bayyana din. Na ce na fassara shi da a lokacin ce hujja kenan. Kuma a cikin majma ya ce al-lafzu lafzul istiqbal wa ma'anahu madi, ya ce lafazin da ya zo din na lam yakuni, domin an ce man fakka da larabci abin da yake nufi bai gushe ba ne, yana nufin nan gaba kenan. Ko da ba a ce lan yakuni ba, amma kusan tun da aka ce mun fakkina, in ka ce a larabci ma zala, ma zala fulanin ya fa'alu kaza masala, bai gushe ba yana yi kenan. Wannan ya nufin amina hadda nan gaba a bisa zarcewa kenan. In kuma haka ma zala ma'anansa ɗaya da ma bariha da man fakka, duk ma'anansu ɗaya. To daga kaman man fakka ne aka ce lam yakun alladhina kafaru munfakina. To sai ce ko da yake kalman munfakina ɗin nan yana fa'idantar da istiqbal hadda nan gaba, amma ma'anansa madi ne, lam yakun ne, ma'anansa madi ne, wato kama ana ba mu labarin abin da ya auku ne. To amma ban san nisa shi zai ce shi kenan fassarar ba. Ashe yanzu ashe ba akwai wasu a haka nan ba, in an ba mu labarin ne yanzu fi'ilan ba ma irin wayannan mutanen a cikin ahlul kitabin musulmi wanda suke ke da Qur'ani da hadisi a hannunsu. Masu Qur'ani da hadisi wani lokaci ba za su ga bayyana ba ya saba ma son ransu su kibi. To su ma yana nan ki ma a kafara zalik, kaga mutum ya ga bayyana amma ta saba ma abin da ya gada, kuma shi babban yana da babban matsayi a abin da yake a da. Ya ce to kuma ba ga fa wata gaskiyar ba da ba mu san da ita ba, ka faɗa a juya maka baya. Kai sarakai su ja da kai, almajirai su watse, malamai su ce su cire maka rawani. To mene abin yi? Za a bi bayyana ne ko za a tsaya abin da aka gada? Nan ya fassara bayyana da Muhammadun sallallahu alaihi wa. To idan ka ga wani abin da baka sani ba daga saƙon Muhammadu, da a gado baka sani ba, lokacin kana yaro ana koya maka, aka girma ka zama shekh baka san shi ba. To amma yanzu ka gani, kaga ashe wannan manzon ya zo da shi kuma gaskiya ne. In ka ce ashe kaza ba daidai ba ne, wasu sai sun yi salati, Ka ɓace. In kuma ka duba, ka duba, ka duba, ka ga kaki da a ce a yi rigima da ni akan wannan, gara dai mu ci gaba da abin da muka gada. To ba wannan kai ma ayan ta rafke ka kaza allazina kafaru min ahlil kitabi. Eh bana Allah ya sauke. Inda ce rasulun minallahi bayani ne ga bayyana. Yau kaga ya bayyana bayyana ma ka ce ba ya ka zaka ce bayyana rasulullah ne? Ai kaga ya ce hatta ta tayhumul bayyana, sai ya ce rasulun minallah. Anan ma a irin matsayin sa a irabi, rasul badali ne na bayyana. In ka san nahu, badali ne, ma'ana ainihin bayyana ɗin nan, kalman bayyana din ita ce aka fassara ta da rasul. Saboda haka rasul ya don haka da aka ce bayyana tu, sai aka ce rasulun, sai kaga ya ɗauki matsayi ɗaya, badalin bayyana ne. Kaga ashe rasulun ɗin nan shine ainul bayyana ne, wato ya zo da bayanin wannan bayyana ne. Sai aka ce shi wannan yana karanta sufan mutahhara, sufan mutahhara sun shafuffuka tsarkaka wanda ainihin la yamassu illa al-mutahharu. A baya mun karanta wannan mai kama da hakan. A cikin Kafi ya kawo ruwaya wanda aka ɗauka zuwa Abul Hassan alaihi salam. Da yake daga cikin a'imma akwai wanda suke da yawa ana ce masu Abul Hassan. Zaka Amirul Mu'minin Abul Hassan ne, amma mun ce Abul Hassan galiba ba shi muke nufi, duk da ke na alkunya in shi Abul Hassan, shi sai dai mu ce Amirul Mu'minin kawai. In mun ce Abul Hassan wani muke nufi. Imam Zainul Abidin ana Abul Hassan ne, shine ba Abul Hassan na farko ma. Imam Kazim ma Abul Hassan, Imam Rida ma Abul Hassan, Abul Hassan. To Abul Hassan nan dai kasance wala Allah Imam Zainul Abidin ne. Aka ce ya miƙa ma a abin mai ruwa ba ya ɗauka mai ruwaya sunansa Ahmad bin Muhammad bin Abi Nasr, ya ce Abul Hassan alaihi salam ya miƙa mini mushafi. Amma Abul Hassan nan kawai aka ce alaihi salam, ban san kowane Abul Hassan ɗin ba. Ya miƙa mini mushafi. A gane abin da ake ce mushafi, don wasu kan ɗauki sukan kalmar mushafin nan sukan nemi su ba shi wata ma'ana ta daban. Mushafi ko sahifa ko kitab ko mai duk abu ɗaya ne. Ma'anan mushaf abin da aka yi min shafuffuka, ma'ana littafi. Itlaƙin sunan kitab ga Alƙur'ani, a ce ma Alƙur'ani kitab, ba yana nufin kuma duk kitab Ƙur'ani ba ne. Amma a wani wurin in ka ce kitab da nufin Alƙur'ani za a iya gani. Alal misali, ka ce alkitabu wa sunna, me kake nufi da kitab ana? Alƙur'ani. Amma kana har da tafi rubutu sunansa kitab. Duk wani littafi da ke da rubutu sunansa kitab, ko ba haka bane? To haka ma mushaf, ma'ana abin da aka shafance shi aka rubutu a shafuffuka, iyaka illa iyaka. Saboda haka a lugogin da sai su wasu kalmomi luga ne, sai su ɗauko daga baya sai a ɗauko shi a yi musu amfani da su su zama mustalahai. Wani duk neman fitina sai ya ɗauki kalmar luga sai ya bata ma'anan istilahi. Hatta kalmar kufur ɗin nan tana da kalma mustala a matsayin mustalaha, tana kuma da kalmar luga, domin kufur a luga yana nufin rufewa, kuma da yawa yana zuwa Alƙur'ani hakan. Ba yana nufin bai a wani wuri ba yana nufin bai imani da Allah da manzonsa ba, amma yana nufin ya rufe wata gaskiyan da ya sani, ko butulci, ya an yi masa ni'ima ya ƙi gode. Yana zuwa da wannan ma'ana. Ya ma zo da ma'anan bizna shuka ma. Aka kira manomi ya ujibul kufara nabatu, ai ba yana nufin su kafirai ne ba, yana nufin manoma ne. Ka san kace ma manomi, kace ai ga kafirai nan kaga suna ta noma, za a yi rigima. To amma a luga a ma'anansa kenan. Saboda haka idan an ɗauki kalma ta luga, kar ka zo ka ce ma in ka ji kalmar mushafi ba yana nufin wai Alƙur'ani kenan ba lalai ba, ko ka ji kitabu.
Na faɗin wannan ne domin ya ce shi ya bani mushabi a wannan, shi mai ruwaya ya ce Abul Hassan alaihi salam ya miƙa min mushabi, sai na buɗe, da na buɗe lam yakun alladhina kafaru, sai na ga sunan mutum 70 daga Quraysh, da sunannakinsu da sunannakin iyayensu. Sai ya aika mini ce to kawo mun wannan mushafi, sai na dawo mashi da shi. Me wannan yake nufi? Da aka ce lam yakun alladhina kafaru min ahli alkitabi wa daidai wal mushrikina, sai aka ce hum fulanun wa fulanun wa fulan, fulan bin fulan, fulan bin fulan, fulan, sai da aka zuwa sunan mutum 70. To wannan alqur'ani ne ko sharhi? Yawa, sharhi ne. Ma'ana ya da ya bani sai na ga sunayen mutanen, kaga su alladhina kafaru ɗin nan na Quraysh ɗin nan ga su da wane da wane da wane da wane. To kila da yake da ya gansu, kila ya ga waɗansu daga cikinsu ma suna an yi hijira da su, tunda wannan a Madina ta sauka, a Madina ta sauka, ba ana magana dangane da Makka ci abin da ya faru Makka, ana nufin akwai waɗansu mushrikina waɗanda su kuma suna nan munfakina hatta ta atihum albayyin. To sai ga sunayen su wani da wani da wani, sai ce to dawo man da musafi. Akalla dai ya ga sunan, amma nan ba a rubuta sunan 70 ɗin ba, hankalinka ya kwanta. A to ba za ka ce a hadda wani ma, to ba ka gani ya nuna maka cewa ainihin su sun san da wasu da suwa ake yi, ana yi da wasu ne an san kuma su waye. Yawa. A cikin tafsirin Ayashi, wannan na ƙarto daga ainihin ba daga tafsirin Ayashin ba, daga Nuru Sakalai, ya ce ainihin mai ruwaya shine sunansa Muhammad bin Sabiq bin Talha al-Ansari, ya ce daga cikin abubuwan da Harun ya gaya ma Abul Hassan, to wannan Abul Hassan Musa bin Ja'far yau domin ya ce Abul Hassan Musa, wancan ya ce Abul Hassan alaihi salam kawai. To wannan sai Abul Hassan Musa, kun san Harun wanda suke ce mashi wai Rashid, cikin azaluman sarakunan Banul Abbas, amma suna ce mashi wai Rashid. To bari in ce mashi Rashid din. To shi wannan Haruna din ya daga cikin abin da ya gaya ma Abul Hassan Musa bin Ja'far alaihi salam yayin da aka shiga da shi wajensa, ya ce masa ma hadhihi dar wa daru man hiya. Da yake a larabci dar ana kana iya masa kiran namiji ko mace don da ka ga dama, kuka ce hadha dar ko hadhihi dar. To wannan gidan me wannan gidan kuma na waye? Qala li shi'atina fataratan wa li ghairihim fitna. Li shi'atina fataratan wa li ghairihim fitna. Gare ga magoya bayan mu wani lokaci ya zama gidan na hannunsu, wani lokaci kuma bayan hannunsu ba. Wani gairihim in ko ba magoya bayan fitina ce. Sai ce fa ma ba da sahibu dar la ya'khudha. To me yasa mai gida ba zai karɓi gidan ba? Mai abi ya amshi abi ne mana. Qala sai Abul Hasan Imam Rida kenan ya ce lam yakun alladhina kafaru min ahli alkitabi wal mushrikina munfakkina hatta ta'tiyahumul bayyina. Sai Harun ya ce ba Imam Rida ba, na ce Imam Kazim ne, afwan. Na ce muku Imam Rida ne ko? To afwan, Abul Hasan Musa bin Ja'far, Imam Kazim kenan, don shi ne suka yi zamani da wancan Rashidu Haruna. To shi ko Imam Rida da Ma'amun ne ɗansa. To afuwan, na yi kuskure, na fata a gane, Imam Kazim ne ba Imam Rida ba. To shikenan sai Harun ya ce ma Imam Kazim, to me yasa mai gida ba zai karɓi gidansa ba? Sai Imam Kazim ya karanta masa lam yakun alladhina kafaru zuwa mun faki na ta ta ita bayin. Sai shi Harun ya ce fa nahnu kuffaru, to mu ne kafiran ko? Qala la, walakin kama qala alam tara ila alladhina baddalu ni'matallahi kufran, baddalu ni'matallahi kufran wa halu qawmuhum daral bawar. Mu ne kafirai kenan, saboda ba gida an ce gida na shi'a ne mun ɗauka. Ya ce gare mu fataratan wali gairin li shi'atina fataratan wali gairihim fitina. Sai ce to fa ma balu sahibin dar la ya'khudha. Qala sai ce lam yakun alladhi. Ya ce ha ni mu ne kafirai. Sai ya ce masa a amma alam tara ila alladhina baddalu ni'matallahi kufran. To me ma'anar kufur a nan? Ku gaya min. Butulci. Kun ga ma'anar lam yakun alladhina kafaru, ba kafiran rashin imani ba, butulci. Alam tara ila alladhina baddalu ni'matallahi kufran wa ahallu qaumahum daral bawar. Baka ga waɗanda suka baddala suka musanya ni'iman Allah ya zuwa butulci ba, maimakon su gode ni'iman da Allah ya musu su bi sai suka yi butulci. Wa ahallu qaumahum daral bawar, suka saukar da mutanensu gidan halaka. Aka ce fagadiba inda zalika wagada zalai, sai Haruna ya ji haushi ya kallaza masa, ya ji haushi. Wadih magana in mutum ya fahimta wadih. Wannan gidan gidan waye? Nasu ne? Na sarakai ne? To sai ce sai ya karanta masa na kullum zai ce oh mu ne kafirin. Sai ce alamtar da wato wannan badalin ni'man da Allah sai suka yi butulci, sai suka saukar da mutane darar bawa, suka karɓi abin da ba nasu ba, aka bi su suka halakar, suka halaka, suka halakar. Ma'ana ke. To wannan kuma har wala yau dangane da khairul bariya, dangane da khairul bariya, ulaikum khairul bariya, a cikin Majma'ul Bayan ya ɗauko daga shawahid tanzil na Haskani. Saboda haka wannan da shawahid tanzil na Haskani, shi Haskani malamin sunna ne, yana da littafi mujalladi 3. Wani lokaci na kan ɗauko yakan faɗi dalilin saukar da kowane aya. Wannan ayan gashi abin da ta sauko akai. Ya kawo isnadinsa daga ya zuwa ainihin Yazid ibn ko Sharahil al-Ansari katib Ali alayhi salam. Yace na ji Ali alayhi salam yana cewa qubila Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi. Wannan to shikenan, yana cewa wa ana musnaduhu ila sadri. Na an Ali na cewa ainihin an ɗauki ran manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ina riƙe da shi a kirjina. Kafin ya cika ya ce ya Ali, alam tasma qaulullahi innal ladhina amanu wa amilus salihati ulaika hum khairul bariya hum shi'atuka wa maw'idi wa maw'idukumul hawd. Su waɗannan ɗin nan baka je an Allah ta ce alladhina amanu wa amilus salihati ulaikum khairul bariya ba, ya ce su ne shi'a ɗinka, magoya bayan ka kenan. Kowa ma yana da magoya baya. Da wata ibara gaskiya kowa ma shi'a ne. Saboda haka ku duba ya duba ya ga ko shi shi'an waye. Mu na Ali ne. Shi kuma ya ga ko shi kuma na waye. Mu na Ahlul Baiti ne. To ya ce hum shi'atuka, su wa'annan khairul bariya din su ne magoya banka. Wa mau'idi wa mau'idukumul hawd, Ma alƙawarin inda mahaɗan mu kenan, inda aka yi alƙawarin za mu haɗu da mu da ku a ƙorama. Idza ijtama'at al-umam lil hisabi yad'una gurran muhajjali. Idan mutane suka al'ummu suka haɗu don hisabi, za a tattara su gurrar muhajjali. Kalman gurrar muhajjali ɗin nan a taƙaice ma'anansa a Larabci kawai yana nufin shahara ne, fitattu sun fitin bai fita daban. Ma'ana ana cewa daga gur haske ne, muhajjal kuma yana gaɓuɓɓa, kamar ruwayoyi da dama daban-daban da suka cewa gaɓuɓɓan alwala yana haske da irin wani. Amma gurrar muhajjal a Larabci kawai na nufin shahararre. In ka ce hadal amr gurrun muhajjal, ma'anansa ya shahara, illa iyaka fitacce, wato ma'ana sun fita daban ranar za su haɗu da magoya bayanka, kai da magoya bayanka za mu haɗu a hawo. To wannan yana da akalla wannan, ko da ke ainihin daga majma'ar bayan aka ɗauko, amma in mutum yana buƙata yana iya duba Haskani ɗin. Sama ban duba Haskani ɗin ba, yana da mujalladi 3 ne, Shawahidu Tanzil, kun malamin sunna ne. Amma na zo da wani tafsirin sunna fitacce, Jami'ul Bayan an Tawil Ayar Qur'an na Abi Ja'far Muhammad bin Jarir at-Tabari, wanda ya wafati shekara 310 bayan hijira. A fassarar wannan aya, innal ladhina kafaru min ahli, fassaran ulaika hum khairul bariya, ya kawo ruwaya na farko ya fassara shi ulaika hum khairul bariya, ya ce ya ƙulu man fa'ala dhalika minan nasi fahum khairul bariya. Sai ya ce wa qad haddathana Ibn Humayd qala sana Isa ibn Farqad an Abil Jarud an Muhammad bin Ali ulaika hum khairul bariya. Faqala an-nabiyyu sallallahu alaihi wa sallama, da don da kun san ya kamata ya zama da alihi, amma dai haka ya rubuta sallallahu alaihi wasallam, ya ce ya sa tsakanin ƙausi anta ya Aliyu wa shi'atuk. To ka gani in kana da buƙata kana iya duba ƙarshen mujalladi na ƙarshe na nawa irin bugun da ne, na daɗe da siyan wannan tuntuni na 15 ne. Na ƙarshe dai tafsirin Suratul Bayyina, ka duba ma'anan khairul bariya. To ka gani wannan ainihin Aliyun wa shi'atuhu shahararren ruwaya ne, inda abin za mu dinga kawo waɗannan ne ga sunan ruwayoyi daban-daban daban-daban daban-daban, amma dai ba kowane za mu karanto ba, zan karanto wasu kaɗan. A cikin Amali na Sheikh Ta'ifa Quddisa Sirru, da isnadinsa ya zuwa Jabir bin Abdullah al-Ansari radiyallahu anhu ma shi da shi da babansa, ya ce kunna inda Nabi sallallahu alaihi wa alihi fa aqbala Ali ibn Abi Talib alaihi salam fa qala Nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama qad atakum akhi, thumma tafata ila al-Ka'aba fa darabaha bi yadihi thumma qala, ya ce manzo Allah ya ce muna zaune tare da Annabi sai Ali ya gabato. Zai kasance wannan ko ya kasance ko a hajji ne da aka je ko a umra, amma dai ya nuna ainihin ya dubi manzo Allah sai ya ce ga dan uwana nan ya, sai ga Ali yana gabatowa sai ce ga dan uwana nan yana zuwa. Sannan ya dubi Ka'aba ya taɓe ta da hannunsa. Thumma qala wallazi nafsi biyadihi inna hadha wa shi'atuhu lahumul fa'izuna yawmal qiyamah. Na rantse da wanda raina ke hannunsa, wannan mai gabatar wannan kenan, da shi da magoyan bayansa su ne masu rabauta gobe kiyama. Sun maƙala innahu awwalukum imanan ma'i wa awfakum ba'dallah wa aqwamakum bi amrillah wa Adalakum fir ra'iyya wa aqsamakum bis-sawiyya wa azamakum inda Allahi mariya maziya ka afwa maziya. Yace shi kenan, ba sai na fassaro muku ba hadisin, gashi nan. Qala fa nazalat, da yana faɗin wannan sai wannan wanda suka innal ladhina amanu wa amilus salihati ulaika hum khairul bariya. Bayan da ya ce shine farkon wanda ya riga ku imani da ni, shine ya fi cika alƙawarin ya fi ku cika alƙawarin Allah, shi ya fi ku tsayawa akan al'amarin Allah, shi ya fi ku adalci a ra'iya, garken da yake kiwo kenan, jama'a ma'ana, shi ne kuma ya fi ku rabo da daidaito, kuma shi ya fi ku daraja a wajen Allah. Sai wannan aya ta sauka, innal ladhina amanu wa amilus salihati ulaika hum khairul bariya. قال فكان أصحاب محمد صلى الله عليه وآله إذا أقبل علي قالوا جاء خير البرية. Sai ya zama tun daga nan sahabban Muhammad sallallahu alaihi wa alihi in sun ga Ali na za su ce ga khairul bariya nan ya zo. To wannan kuma shi ma dai a cikin amali ɗin Shekhu Taifa da isnadinsa daga Ali bin Abi Talibin salawatullahi alaihim masu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ma min huda hudin ma min huda hudin illa wa fi janahi maktubin bisiryaniya alu Muhammadin khairul bariya. Duk wani alhuda huda da ka sani a faɗin manzo Allah, duk wani alhuda huda da ka sani a cikin fuffukensa an rubuta da siryananci. Ta yi ka ga rubutun, ka ga rubutu ba gane me yake nufi ba, tunda ba da harshen ka ba ne, da harshen mala'iku ne. An rubuta da siryananci an ce al Muhammadun khairul bariya a fuffuken alhuda huda. A itiqadat al-imamiyya na Sheikh Saduq kuma Annabi sallallahu alaihi wa alihi ya ce ana afdalu min Jabra'ila wa Mika'ila wa Israfila wa min jami'il mala'ikatil muqarrabin wa ana khairul bariya wa sayyidu walad Adam. Manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi ya ce na fi Jibril da Mika'il da Israfil, na fi duk mala'iku muqarrabai, ni ne khairul bariya kuma ni ne shugaban dan adam duk ba. To lokaci na ƙurewa, ko in bar karatun ne? Akwai a cikin Kafi ruwayan Abu Abdullahi yana ce ma wani daga cikin shi'a ɗinsa, wannan shi kalmar shi magoya bayansa, antum ahlur rida anillahi jalla dhikruhu birdahu ankum wal mala'ikatu ikhwanukum fil khair fa in ijtahadtum ud'u wa idha ghafaltum ijtahidu wa antum khairul bariya diyarukum lakum janna wa quburukum lakum janna lil jannati khuliqtum wa fil jannati na'imukum wa ila al jannati tasirun. Hadisi na da tsawo amma dai shike zan wuce ba zan fassara ba. A cikin Mahasin na Baraki daga Abi Ja'far, shi ma ruwayan Jabir, ya ce dangane da innal ladhina amanu wa amilus salihati hum khairul bariya qala hum shi'atuna ahlul bait. A littafin Sa'ad Su'ud kuma na Ibn Tawus shi ma ulaika hum khairul bariya daga a dangane tafsirin wannan ya ce innaha fi maulana aliyun wa shi'atu. To akwai wannan, akwai wani ruwayan huduban da Amirul Mu'minin ne mai dan tsawo, a ciki ya sa kalman khairul bariya din a ciki. Ina yi ina duban lokaci, ina jin ba zan karanto ba insha Allah. To bari in karkare da abin da na saba ƙarshen sura, shine ainihin falalolin sura. A cikin Sawabul Amal da isnadinsa daga Abi Ja'far alaihi salam ya ce wanda ya karanta lam yakun alladhina kafar wannan sura din kana bari'an min shirk, Zai zama kubutacce daga shirka. Wa udkhila fi dini Muhammadin sallallahu alaihi wa kuma za a shigar da shi a cikin addinin Muhammad sallallahu alaihi wa ba'athahu Allahu azza wa jalla mu'mina. Allah kuma zai tashe shi mumini. Wa hasabahu hisaban yasira, ai masa hisabi sassauƙan hisabi. Mun karanta ma'anan hisabi sassauƙa a baya. A cikin Majma'ul Bayan daga Ubay bin Ka'ab daga Annabi sallallahu alaihi wa alihi, man qara'aha kana yawmal qiyamati ma'a khairil bariyati musafiran wa muqima. Wanda ya karanta ta zai zama a ranar kiyama tare da khairul bariya. Allah sa mana ciki. To insha Allah akwai waɗansu abubuwan, amma dai lokaci kuma da ya ƙure. To wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi tahirin. Allah ka gane da mu abin da muke karanta, ka shirya da mu da shirin da ke ci, ka ba mu ikon aikata. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.